Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 14. Ki ce kin gado kawai. Inna Safiya ta ce, to guntuwa ba ta yi auren gida ba. Wata 3 da auren mijinta ya rasu, kawo har yau ba ta ƙara wani auren ba. Amma za ta yi dolenta in ba tana so ku zama ƙawayenta ba. Idanuwansu ya yi raurau saboda tausayinta. Najuwa ta ce, Allah sarki anta, Allah ya ji ƙanshi ya kuma baki wani mijin wanda ya fi shi alkhairi. Baffa ya sallama ya shigo tare da wani saurayi wankan tarwaɗa. Suka zauna gaba ɗaya, sannan saurayin mai suna Khalid ya kalli Badariya ya ce, ke ‘yar ƙauye baki iya gaisuwa ba ne, sai ƙwalalo wa mutane ido kike yi. Badariya ta ce, ina yini? Ya kwashe da dariya ya ce, au, a zaune lalle kina baiwar tawa. Rabi'atu ta ce, wallahi Khalid zan saba maka, ke kuma ki daina yi masa shiru, ki dinga rama, in ba haka ba zai raina ki. Najuwa ta ce, wallahi anta abokin wasa bai yi ba. Wani lokacin in ya yanke ka, ka ji kamar kaman gare shi don haushi. Suka yi dariya gaba ɗaya, sannan Baffa ya kalli Malam Abubakar ya ce, Baba, dama ina tafa da wata magana ce akan batun marigayiya. Malam Abubakar ya muskuta sannan ya ce, ina sauraron ka, in ce dai ko lafiya. I baba, lafiya ƙalau, game da dukiyarta ne dama da ke hannuna, wanda daga ni sai ita sai kuma Allah ne ya san ta bani wannan dukiyar. Aƙalla yanzu tsabar kuɗi ya kai 500,000 banda dabbobi, don haka ne na ga ya cancanta yanzu a raba wannan kuɗi. Malam Abubakar ya muskuta kaɗan ya ce, Allah sarki, duba halinta na gari ya bi ta. To kun yi akan in an ci riba za ku raba, ba wai ta baka ne ka ja jari ba. To uwar kuɗin ne kaɗai za a raba ma magada, riba ko naka ne. To baba na gode, Allah ya saka. Sannan Malam Abubakar nan take iya raba gadon. Kai gaskiya ilimi yana da daɗi. Amma ni da na ke tsaye sai na ga kamar ilimin gado akwai wahalar yadda na ji yana faɗin. Duk iya ƙoƙarin Faisal ya yi domin ganin sun keɓe da Badariya da daddare, kasancewar asubanci za su yi shi da Baffa, sai dai hakan ya ƙi samuwa. Ya kalli Najuwa da raunaniyar fuska ya ce, Najuwa, ina hannun Allah kuma ina hannunki. Ki taimake ni ki shawo min kan Badariya, na roƙe ki don Allah. Ta nisa sannan ta ce, ba damuwa Faisal, ka dai ƙara haƙuri kawai. Khalid ya zo ya yi musu sallama ya wuce, ko minti 2 bai yi ba suka fito tare da Badariya. Gefen su Najuwa suka tsaya suna hira. Da farko Faisal bai damu ba, amma yadda ya ji suna ƙirƙira dariya ne ya ji gaba ɗaya duniyar ta yi mishi ɗib. Ya kalli Najuwa da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shiru suka yi na ɗan lokaci, sannan cikin sarƙaƙƙiyar murya Faisal ya ce, sai da safe Najuwa. Badariya ko bilhaƙi hira suke yi da Khalid. Najuwa ta kalle su ba walwala sannan ta ce, zan shiga ciki sai kin shigo. Khalid ya washe baki ya ce, tun yanzu? Ta ce, i wallahi na gaji ne, domin kuwa bana jure doguwar tafiya, duk sai in ji kamar ina ciwo ne. To mu kwana lafiya, amma ki shirya da wuri, gobe zan zaga da ku Zaria har sai kun gaji. To kawai ta ce ta yi gaba. Badariya ma bai fi minti 2 ta ƙara ba suka yi sallama ta shige gida. Ɗakin Rabi'atu za su kwana, ya da ko kuma ɗakin Inna Safiya. Badariya ta gama shirin kwanciyar ta tsaf. Najuwa bata ce mata komai ba har sai da ta kwanta da mintuna sannan ta ce, wallahi Ukuti kin bani mamaki. Yanzu abin da yake Muhammad Faisal ya dace kenan. Saboda ke fa ya zo Zariyan nan ya bar uzurorin shi, amma ki dinga ci mishi fuska. Ai ko ma menene sai ki ɗaga mishi ƙafa sai mun koma. Ko ba komai ai dan ya ce ki ɗaga mishi ƙafa matsayin shi na yayanki. Sannan duk abin da kike mishi ki bar ganin Baffa shi ya haife ki. Wallahi yana jin zafi domin shi ma ɗansa ne. Daɗin daɗawa ba shi ya yi miki laifi ba. Badariya ta tashi daga kwanciyar da ta yi ta ce, Ukuti don Allah ki bar ni haka, kada ki sa zuciyata ta fashe. Duk iya irin tsanar da na ji Muhammad Faisal bai sa na ji son da nake mishi ya ragu a cikin zuciyata daidai da ƙwayar zarra ba, sai ma abin da ya ƙaru. Sai dai ki sani, ko da son shi zai zama ajalina, ba zan taɓa auren wanda uwar shi ta saka ni faɗin wayyo rayuwa ba. Don haka ni kawai addu'ar ki nake nema. Rabi'atu ta kalle su ta ce, haba ɗiyata, dan me zaki faɗi haka? Badariya ta ce, Anti Rabi, ni kaɗai na san idan na kalli Hamma Faisal, ni kaɗai na san yadda zuciyata ke tafarfasa. Rabi'atu ta gyara zamanta ta ce, wani irin laifi ya yi miki? Ba shi ya yi min laifin ba. Anti Rabi uwarsa ce. Rabi'atu ta ce, amma ya za a yi laifinta ya shafe shi? Anti Ru ta share hawayenta ta ce, to anti kin ji abin da ya faru, don me zan saurare shi? Rabi'atu ta nisa, sannan ta ce, tabɗijan, ai abin da ba mai yiwuwa ba ne kenan, ko kin rasa miji ba za ki aure shi ba. Ƙarshenta ta dinga musguna miki, domin duk wanda ya sa aka yi maka wannan rashin imanin, to zai iya hallaka ka, don haka ki ƙara sauraron sa da sunan soyayya ba na so har abada.
Najuwa ta tashi daga inda take ta ƙarasa kan sallayar da Rabi'atu take ta ce, Anti Rabi, ke fa babba ce, don me za ki faɗi haka? Rabi'atu ta dafa ta ta ce, Najuwa, ke yarinya ce, baki san wace ce uwar miji ba, baki kuma san wace mecece rayuwa ba. Kuma ana gujewa matsala ce kafin ta afku. Da zarar ta afku sai dai addu'a. Maganin kada a yi to kada a fara. Domin Najuwa, duk wanda ya ce miki baya ƙaunar ka da farko, ko ya dawo ya ce yana son ka, ƙarya ne, wani abu naka yake mawa. Haka wanda ya ce yana son ki dan ya ce baya son ki daga baya, to ko rantsuwa na yi miki ba zan yi kafara ba. Soyayyar kina nan a zuciyar shi, kawai ɓacin rai ne. Da zarar ya gushe sai kiga an koma daidai. Najuwa ta yi murmushi gajere ta ce, Anti, tun da kin faɗi haka da bakinki na yi murna, kuma zan ta muku addu'ar Allah ya gusar da naku ɓacin ran. Soyayyar Hamma Faisal ya dawo zuciyarku. Sai da safe, anti. Ta miƙe ta tafi ta kwanta ta yi lamo. A gado ta roƙi Allah ya yaye mata abin da ke damunta, sannan ta kwanta. Lokacin duk sun yi barci. Washe gari da sassafe su Baffa suka fito don tafiya. Baffa ya kalli su Badariya ya ce, banda yawon kawai. Sannan sati 2 za ku yi sai ku dawo, kun ga saura sati 1 biki kenan. Badariya ta ce, au Baffa, na manta ba mu yi anko ba, ka yi mana kafin mu dawo saboda kar ya zo ba mu samu ɗinki ba. To shi kenan, mun tafi. Suka ce, Allah ya kai ku lafiya. Yaduko ta ce, duk abin da kuka sama ku raba biyu ne ku kawo min rabi. Najuwa ta ce, an gama 'yar tsohuwa, kuma kada ki koma ƙona ki shayi sauran jan miyar nan. Dukkansu suka yi dariya. Baffa ya ce, kaga guntayen yara, uwar tawa, ku bani wuri mu je kaji. Faisal ya ja motar suka kama hanyar su. Badariya na tsaye suna ɗaga masa hannu har suka ɓace. Karfe 11:10 Khalid ta shiryo don su tafi anguwar Dankali, gidan gwaggon Yabi. Kallo ɗaya Badariya ta yi mishi ta ɗauke kanta, domin ko kusa bai kama kafar Hamma Faisal a kwalliya ba. Da sallama suka shiga gidan, can Gwaggo Yabi ta tsaya tana kallon Badariya. Sannan ta ce, Allah mai yanda ya so. Badariya, ke ce haka kika zama mutum? Lallai alƙawarin Allah baya tashi. Ku shigo mana. Sun sha hira kamar ba za su tafi ba. Sai yamma suka kamo hanya. Badariya suna cikin tafiya ta ce, don Allah ya Khalid ɗan biya da mu FCE ko na minti 1 ne. Ya ce, kai 'yar ƙauye, yamma ya yi fa. Ta ce, i ai ba za mu daɗe ba. Ya ce, shi kenan. Sai magariba suka shiga gida. Inna Safiya ta kalle su ta harare su da wasa sannan ta ce, gobe na ga inda za ku tunda kuka fita sai yanzu. Najuwa ta ce, Allah sarki inna, ya haƙuri, kin san mun tsaya fira da angona ne na wurin Gwaggo Yabi, domin ɗan tsoho mai ran ƙarfe na barma Badariya tunda na ga sun fi yanayi. Inna Safiya ta ce, ga fa guntayen yara, ku zo har gidana ku ce za ku yi min fashin miji. Za mu gani ni da ku wa zai ci gasa. Badariya ta ce, ni kam ukuti jinin tsohuwa da rigima. To in guntsa maki in baki sani ba. Ɗan tsohon nan na roƙa don Allah in na tashi tafiya in tafi da shi. Dama bai taɓa hawa mota ba. Gaba ɗaya suka sa dariya sannan ta ce, don Allah wuce ku yi maza ku yi sallah. Kun tsaya sai zaba kuke yi kamar kurna. Suka wuce suna dariya. Bayan sun ci abincin dare Najuwa ta ce, wai ina Anti Rabi ne? Ai ko gidan su marigayi Audu Kaskane aka yi rasuwa, ta tafi gaisuwa. Ina kenan kuma? Badariya ta tambaya.
Inna ta ce gidan mijinta mai rasuwa. Allah ya ji ƙan musulmai baki ɗaya. Inna, yaushe za ki kai mu gidan Sarkin Zazzau? To fa kuna son zuwa kenan? Badariya ta ce, sosai ma, in ba da labari kamar ba gobe in na tashi ba da tarihi. Kuma har tarihin kusfa ɗin nan sai kin bani. Kai Badariya, baki da dama. Ta ce, wai inna ga dama ta, ta nuna mata damanta suka kwashe da dariya duka. Adamawa, Faisal ya kalli Yafin da Zulai ya ce, haba mama, yanzu abin da kika yi kin yi daidai kenan. Ki sani in har Badariya bata yafe miki ba, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Ki yi tunani kin zalunce ta. Ta falla mishi harara sannan ta ce, to ubana, tunda kai ka haife ni ai ka fi ni hankali. In ji na jaki. Ki yi haƙuri, ba za ki ci na jaki ba. Ni dai ina faɗa miki gaskiya domin faɗawa hallaka. Kuma sanin kanki ne Baffa ya dawo ya ji wannan maganar sai ya ɗauki mataki mai ƙarfi a kanki. Kai saurara, ubanka ba yadda zai yi da ni, na riga na fi ƙarfinsa. Yadda ka san ciwon ido sai haƙuri, don haka na zame mashi ƙarfen ƙafa, sakare kawai. Ko da yake ba mamaki ka je garin matsafa sun baka ka sha sun barbaɗa ka ci. To wallahi ka sani sai na nuna musu ni ce na haife ka. Ba su ba, sai kuma na nuna musu tsafi da asirin Fulani daban yake. Mama, bai kamata ki dinga yin zato ba domin zunubi ne. Wani kayan ne kike ɗauka ma kanki. Ta miƙe ta ce, kai tashi ka fita don ubanka kar in saɓa maka. Faiz ya shigo fuskar samar duk ya zauna gefe ɗaya sannan ya ce, kamar yadda kuka sani ne Baffa ya kore ni a gidan nan sakamakon abin da kika sa ni na aikata.
Dakata, Faisal ya dakatar da shi sannan ya ce, "Ni ma nan na kore ka a gidan nan domin ba gidan ubanka ba ne da kake cewa ta saka da ƙarfin tsiya ta saka. Gara ka daina faɗin haka domin duk wanda ya ji sunanka sakare a wurin shi tunda kai ne namiji. Ka fi ta hankali da tunani." Fa'iz ya murmushi wanda ya wuce leɓe sannan ya ce, "Tunda ka gane na fi ta hankali, kai ma na fi ka. Don haka gujewa abin da zan faɗa yanzu zai iya zama maku matsala. Na zo ne in shaida maka ka janye soyayyarka da Badariya ka bar ni in aure ta. Domin ni ya fi cancanta in aure ta, ni na ɗanɗani zumarta na san ko wace ce ita. Ni ya fi kamata in mallake ta. Ya Findo, ke kuma so nake ki shige min gaba wurin Baffa ya bani Badariya." Faisal ya yi gajeriyar dariya sannan ya ce, "Ok, yanzu na fahimce ka, ashe sha'awar Badariya ce ke damun ka. To ka sani muna da bambanci mai nisa tsakanina da kai. Kusan zan iya cewa bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa. Domin ni ƙaunarta nake har cikin jinin jikina, kuma ni ka sani yadda nake jin soyayyarta a zuciya, to ko rasa ta na yi zan iya rasa raina. Kaga kenan muna da bambanci. Allah ne kaɗai zai iya yaye min santa ko raba ni da ita a doron ƙasa. Tabbas ka girme ni kamar yadda ka faɗi, kuma ni ma na sani. Sai dai kana da ƙarancin tunani da kuma ilimi, wanda na san na yi maka nisa a waɗannan abubuwa. Domin gashi abubuwa da dama ka aikata sun tabbatar da haka. Aure, ni ba zan ce kai ka janye ba, mu fafata ni da kai a ga wanda zai ci gari. Sai dai kai kanka ka san ko miji Badariya ta rasa ba za ta taɓa auren ka ba. Mutumin da ya keta mata haddi ko tausayi da tsoron Allah babu." Faiz ne na huci ya katse shi da cewa, "Saurara, lalle kan ba za ta auri wanda ya keta mata haddi ba sai wa. Dan wanda ta sanya aka keta haddin da ƙarfinta da dukiyarta. Ni ma na san in ta yi tunani za ta iya auren wanda mahaifiyarsa take farautar rayuwarta." Wu Faiz ya miƙe yana kallon Yafin da Zulai da ta sa su a gaba take kallo kamar talabijin. Dan tsabar mamakin maganganunsu ya ce, "Ke kuma wata shawara kika yanke da shige min gaban zuwa wurin Baffa?" Ta watsa mashi harara sannan ta ce, "Har abada ba zan kaskantar da kai wurin Lamiɗa ba, zuwa neman auren ragowar maza." "Haba mama, ba na son kina kiranta da wannan sunan." Faisal ya faɗi haka. Faiz yake, "Allah sarki, ai ba sai kin gaya min ba, ni ne ya fi cancanta in ba da labarin haka. Domin na fi ki sani, ke zahirin kika sani, ni kuma baɗi ne. Sannan in har ban samu abin da na buƙata daga gare ki ba, wallahi sai dai ki rasa Faisal, dan shi ma ba zai aure ta ba. Sannan duk danginmu sai na faɗi masa abin da kika sanya ni na aikata. Haƙƙin mahaifiyata kaɗai ya ishe ki in ta ji wannan maganar domin za ta yi mamaki a ce ‘yar uwarta ta jini ce ta ba da babban gudunmawa wurin ganin ta lalata ɗanta. Ni na tafi, na baki kwana 2 ki yi tunani, zan dawo. Domin yanzu ban son in dinga ɓata ma Baffa rai." Ya fice da sauri. Faisal ya ce, "Mama kin gani ko tun yanzu ana min gori a gaba. Don Allah ki canza hali, ki tubar ma Allah tun kafin dare ya yi miki. Tashi ka fita tun kafin ka ƙara ɓata min rai." Faisal ya fice cike da ɓacin rai. Baffan Lagos da amaryarsa mai suna Naja'atu ya taho saboda tunda suka yi aure zuwan ta Adamawa sau ɗaya ne. Suna zaune a Lagos ne saboda bikin su Khalida ne ya zo da ita. Ɗakin Yadiko ta sauka, tun saukar ta Yafin Dazile ta ƙara shiga matsala. Ganin yadda gaba ɗaya tattali da kulawar Baffan Lagos na kan cikin Naja'atu ne. Ga ƙudurinta na raba Badariya da zukatan ahalinta abin ya ƙara mata yawa. Yau ma kamar kullum ana ta shirye-shiryen bikin su Shema'u. Naja'atu ta nufo ta nufi tsakar gida wurin amaren. Tana zama ta ce, "Wash, Khalida duba min baffan ku a waje. Wallahi apple nake jin ci, ya zo ya siyo min." Shema'u ta ce, "Ai ya dawo bai daɗe da wucewa ba. Yana wurin Yafin Dazilai." Naja'atu ta ce, "Yauwa ki je ki ce na ce ya zo ya siyo min apple." Khalida ta ce, "To." Ta tafi bayan ta gaya mishi saƙon Naja'atu ya yi dariya ya ce, "Wai masu ciki ho, yanzu a ce gyaɗa an jima goruba, ya zan yi, bari in tashi in je in siyo mata." Yawab ya miƙe, Yafin Dizale ita ma ta miƙe, fuska a tamke. "Ina za ka bayan a wurina kake?" Ya ce, "Amma kina jin saƙon da Naja ta yi min ko? To ba inda za ka," ta faɗi kamar uwar shi. Ya gaba zai fita ta ja rigarsa ta baya da ƙarfin tsiya. "Wallahi ba inda za ka." Ya ce, "Sake ni kan ranki ya ɓace." "Tun yaushe kuma raina ya gama ɓace? Tun da kai auren nan ka canza, yanzu gashi haƙƙina ne amma ka wani miƙe ko kunya. Yarinya sa'ar ‘yarka haba, wallahi na gaji. Ko dai ka zauna ko kuma a yi duk abin da za a yi a yi." "To na ji, sake ni in zauna," ya faɗi tana sakin shi ya waje. Ta daka tsalle ta shaƙo wuyan rigarsa ta ce, "Wallahi ba za ka fita ba." Da zuciya ya zo mashi iya wuya kawai sai cire hannu ya wanka mata mari. Ji kake tas ba shiri ta sake shi ta ja da baya.
Tana riƙe da kunci, ko kallon ta bai yi ba yayi waje. Yafin Dazile ta shiga masifa tana zage-zage, can Yafin da Jummai da ke ɗaki ta fito ta ce, "Mu an ishe mu da ihu bayan hari, kin ishe mu da masifa kawai." Yafin Dazile ta fito a zabura ta ce, "Dan Allah can gafara, ke kanki kin san ko yanzu kasuwa ya watse ɗan koli ya ci riba. Da kin sani ban taɓa zuwa wurin ki neman taimako ba." Yafin da Jummai ta ce, "Ayya, ai ni ɗin kin san ba nema ne wurin ki ba. Tsabar shishigi ne da kuma kin riga kin zama walƙiyar sheɗan yasa kike iza ni." Yafin Dazile ta harzuƙa ta ce, "Ni kike gaya mu haka? To wallahi sai na nuna miki ni na fi sheɗan iya sheɗanci. Sai kin yi da na sanin kalaman da kika gaya min. Sai na mai da ke abin kwatance." Ta koma sashinta da sauri. Yafin da Jummai ta ce, "Ai kuwa za mu zuba ni da ke, domin yadda kika san hanya haka na sani." Ita ma ta yi nata ɗakin. Naja'atu da ta yi jagwalo tana sauraron su har suka gama ta ce, Kai in baka mutu ba, baka gama shan abin kallo da mamaki ba a duniya." Ta kalli su Shema'u ta ce, "Yanzu haka suke yi ba mijinsu ɗaya ba, ko kunya ba sa ji, matar wa da ƙani. Ni wallahi ko kishiya ce na ga za ta dame ni rediyo zan kunna, ko in danna waƙa a wayata ta yi ita kaɗai, dan ba za ta samun ciwon kai ba." Shema'u ta ce, "In anti ke dai bari." Ta kwale musu ne, 'ya'ya suka haɗa su, da kansu a haɗe yake. Da yake ba zaman tsakani da Allah suke yi ba, kin ga yanzu yanda ta zame masu. Sai tone-tone suke yi ma junansu, abin gwanin ban kunya, Allah ya kyauta. Baffan Lagos ya kalli Faisal ya ce, "Wai kai me ke damun ka ne haka duk ka rame gashi baka da wani walwala?" Faisal ya ƙasa da kanshi sannan ya ce, "Baffa, abubuwa da dama suna damuna. Baffa, ka taimake ni in auri Badariya, wallahi ina son ta. In har ban aure ta ba ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Ka taimake ni." Baffan Lagos ya nisa sannan ya ce, "Ka yi haƙuri Faisal, ba ka yi dacen uwa ba, ba ni da yanda zan yi in yi amfani da ƙarfin ikon da nake da shi domin aura maka Badariya, alhalin na san mahaifiyarka ta zalunce su. ‘Yar ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya ta sa a ci mata mutunci, sannan yanzu ni in goyi bayanka, har sai Allah ya tambaye ni. Shi yasa aka ce in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai kai, domin zaka iya rubtawa. Yau gashi Allah ya jarabci tallin ɗanta ɗaya stol da son abin da ta ɗauke shi ba komin komi ba. Ka dai ci gaba da addu'a kawai, ita ce mafita.
Ba na kasa hukunta Zulai ba ne don tsoronta ko wani dalili. Illa darajar mahaifiyata da ta hana ni sai kuma kai, amma da yanzu na yi waje da ita. In har ba ta ɗauki 'yar ɗan uwana a matsayin 'yarta ba. Faisal jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Shikenan, na gode Baffa. Amma ina ganin zai yi wuya in tsaya bikin nan, zan koma domin hutuna ya kusa ƙarewa." Baffa ya kalle shi tsab ya ce, "Kenan duk abin da na gaya maka bai shiga kunnenka ba. Ba ka ce hutun wata 3 ka ɗauka ba?" "Eh Baffa, haka ne, amma ba zan iya zama ba ne in ga Badariya tana kula wasu mazan ba ni ba, wallahi na gaji. Amma ka san ba abin da ya gagari Allah ko, in rabonka ne kana zaune zai tadda kai. Don haka ba na son kana cire rai da rahamar Ubangiji. Boka, abin da nake so shine ita wannan Bishira a sanya mata baƙin jini. Ba wani namiji da zai ganta ya ji yana son ta balle ya aure ta. Sannan ita kuma kishiyata ina so ne a kwantar da cikin da ke jikinta sannan ta yi ta zubar da jini wanda za a rasa kanshi, kuma in an je asibiti a ce mata cikinta lafiya lau. Sannan aiki na uku, so nake a saka ƙiyayyar Badariya a zuciyar Faisal da Faiz. Su ji sun tsane ta kwata-kwata, ba sa son ganin ta. Sannan yarinyar ina son ta zama bata da aiki sai bin maza, ta haka ne kaɗai zan fanshe baƙin cikin da ta daɗe tana ƙunsa min. Har mari na ubanta ya a kanta, sannan abun baƙin ciki saboda ita mijina ya yi min kishiya. Ina ai sai bayan raina za a yi hakan, shi kuma baffan zan dawo kan shi da kuma Jummai, a dai gama min waɗannan da suka tsaya min a rai tukunna. Boka ka buga ya ɓalle da dariya kamar tsohon mahaukaci, sannan da kanshi ya tsagaita yana kallon Yafin Dazalai na kusan minti 3 ya ce, "Lallai ko zalamar ki ma yawa gare ta, ba ma ɗaya ba, ba ɗaya biyu ba. Bayan ɗaya zaki ba, ke gaba ɗaya za a yi miki. To mu ba a mana zalama a nan, kuma muke da zaɓin abin da za mu yi, ba ke ba. Saboda mu ƙa'idar aikinmu in muka yi aka samu matsala to har da mu take shafa. Don haka ba a zaɓi, kuma duk abin da muka ce a yi to ba makawa sai an yi." Yafin Dazzalai ta ce, "Tuba nake boka ka buga." Ya ƙara ɓallewa da dariya a karo na biyu yana mazurai ya ce, "Ki je ki kawo min naira 250,000 sannan na yi miki aiki. Ga su." Ta fito da kuɗi 'yan naira dubu dubu ta miƙa mashi. Ya ce, "Ba a ba mu kuɗi tsaba." Ta juya da sauri ta miƙa mashi, ya ɓalle da dariya sannan ya ce, Kishiyarki a tsaye take, don haka aiki a kanta ba zai yiwu ba. Sannan Bishira za mu yi mata asirin daga kuɗin mijin da za ta aura yana da shi, amma ba za ta ci ba tunda burin uwarta kenan. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu ta.